Mun dawo, mama.
To.
Mu je.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Amir.
Doctor.
Ya yau?
Alhamdulillah wallahi.
Ya mai jiki?
Mai jiki to alhamdulillah za mu ci.
Dama ina ward round ne, amma ɗazu na duba ta na ga she's fit, so zan iya sallama ta.
To alhamdulillah, bari in ƙarasa gurin su. To thank you.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma.
Na'am Namir.
Na kwana.
Lafiya lau. Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Umma ta dan zaga ne?
A'a, likita ne da wata nurse suka zo suka tura ta a kujera wai za a yi mata wani gwaji.
Amma ni likita bai ce mun za mata wani gwaji ba. Sannan kuma cewa za a iya sallamar ta ma. Likitan da ya duba ta jiya ne?
A'a, ba shi bane. Wani ne daban.
Ina zuwa Umma.
A'a, kuma?
Ha, doctor, yanzu aka ce wani doctor sun zo da wata nurse sun ɗauki Halisa kan wuce.
To ai ni kai nake aiki yanzu.
Abin da nake so kai yanzu dan Allah, a fara security maza maza yanzu nan. Ina ga wasu mugaye ne suka shirya wannan abu.
To,
Ni ko bara mu shiga cikin mu ga yadda za a yi.
Okay.
Ki cire wannan kayan nasu, ki sa kayan gidan ka zo da shi. Ki ga abin da zai faru.
Halisa, me ya faru?
Wasu mutane ne suka ɗauke ni za su maimaita min alluran nan da suke yi mini.
Su wane ne kuma suna ina?
Suna nan a can baya. Nan kwanan, nan kwanan, kwanan nan ne, yawwa, nan. Tabbas nan ɗakin suka kawo ni.
Sun gudu kenan.
Sai da na ce maka, kar mu fara kawo wannan mafarkin. Domin ban ga dalilin yin haka ba, saboda Hajiya Nafisa ta riga ta sallame mu.
Na yi haka ne Laure domin mu samu ribar kafa.
Ribar kafa kuma? Kamar yaya?
Na so a ce mun yi garkuwa da Halisa har sai gidan Alfindiki sun ba mu maƙudan kuɗi sannan za mu sake ta.
To ai gashi ka kusa ka samu a matsala.
Ai dama ba kullum ake kwana a gado ba. Wannan kuma dama gwaji ne. Tunda ba mu yi nasara ba, yanzu kawai mu wuce airport. Mu bar garin nan. Tunda dai assignment ɗin ya riga da ya ƙare.
Da za yi hakan, da hankali na fi kwanciya.
Ke Siyama, tashi ki shiga ciki ki mamma sallama da mutanen gidan.
To.
Kai kuma har cikin falo kake shigowa don samun sake ko?
Dama Alhaji ne mun umarni da idan na zo na zama a falo.
To ni kuma na ce ka tashi ka fita daga falon nan ko ban isa ba ne.
Kin isa mana. Ni na isa sadaka ta ban umarni na kibi. Ai dole na bi.
Wace ce surukar taka? Allah mara kunya banza mara kunya wofi. Fita min daga gida! In ƙara ganin ka a gidan wana ka zo wai zance. To Siyama ka kwantar ma da hankalinka Siyama Namir ne zai aure ta.
Sannun ku da zuwa. Kai, na yi murna wallahi. Sannun ku da zuwa. A gaskiya ba ƙaramin magana ku zo da ita ba. Na ji daɗi da jin wannan bayani na ku. Daman ta sanar da mahaifiyarta tuntuni cewa za ku zo. Don haka zan zo. Salam.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin, amin, amin.
Dama wani ita ce Alhaji? Yarinya?
Ita ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah.
Daman yaro ne ya ce ita ce yarinyar da yake so zai aura. To shi yasa muka ce bara mu zo domin mu shaida muku cewar yana neman aurenta.
Alhamdulillah. Ita dama amfanin rayuwa kenan. Idan dai har an haɗu kuma an fahimci juna, to mataki na gaba me aure. Saboda haka alhamdulillah dama haka muke buƙata. Don haka ba wani ɓata lokaci. Banda za ku yi kawai a biya sadakin aure, sannan kun je ku sa ranar da za a yi wannan biki.
Wannan ai ba matsala Alhaji. In dai maganar sadaki ce za mu ba da sadaki. Amma sai dai maganar sa rana muna roƙon wata alfarma domin a ba mu lokaci mu je mu tattauna a tsakaninmu.
A to, ai nan wannan ne daman ba damuwa. Amma inda sauna ne a yi shi yanzu a kammala. Amma tun da kun nema ba matsala.
To daman abin da muke so mu tuntuɓa mu ji nawa ne sadakin da za a biya.
Ai sadakin ba na, ai ƙa'ida ne abin da kuka sani ne. 50,000 ne ya faru a kai ko? Amma kuma da abin da kuka dama za ku iya mai da
sa. Haka yake.
A'a, masha Allah. Hakan ma ya daidai Alhaji. A inda maganar sadaki ce ina ganin za mu iya ba da naira 200,000.
200?
Ƙwarai da gaske Alhaji. Eh, amma kuma bayan wannan sai dai kuma muna da wani sharaɗi guda ɗaya.
Wani sharaɗi kenan ba?
Sharaɗin shine ita yarinya za ta ajiye aikin ta Alhaji. Sannan kuma shi yaro ya yi alkawarin cewa zai ba ta jari. Sannan kuma zai ɗauki nauyin a domin ta gudanar da dukkanin ɗawainiyarta insha Allah.
Wannan haka yake ƙwarai da gaske.
Amma dai yaya ya kamata a ce an rushe maganar auren nan ko?
A rushe magana aure kamar yaya?
Eh mana, yarinya ta bi saurayinta, ga hoto nan mai magana ya fito mun gani.
A'a, bai kamata mu yanke mata hukunci kai tsaye don mun ga hoto ba.
Yaya kamar yaya?
Dole yana da buƙatar a yi bincike. Idan har bincike ya tabbatar cewa ta aikata, ba sai kin ba mu shawara ba.
Amma dai yaya ba kana nufin za a ci gaba da maganar auren nan ba bayan hoton nan da ya fito muka gani.
Wai ke Hauwa, me yasa wannan hoton zai zama hujjar da ta sa kike so a fasa auren nan ne? Eh? Ha?
Saboda ba mutuncin gidan nan ba ne. A tsinci yarinya irin wannan yanayi kuma a ce ta zama surukan gidan nan ba mutuncin gidan nan ba ne.
Me tabbas ɗinki cewa tare da saurayi take?
Gaskiya dai yau ranar farin ciki ne a gare ni.
Ai ba ce kaɗai ba har ni.
Anya ka kai ni kuwa? Ka san fa babu ranar da ya kai ranar da aka kawo sadakin mace farin ciki a gare ta.
Haka ne, amma dai na fiki. Tunda mace ga yanzu gashi ina ƙoƙarin koma ofis ɗinku ba, bayan na yi alƙawari ba zan sake zuwa ba.
Kuma fa haka ne.
To kin gani? Amma da Allah kafin mu je ofis ɗin mu ɗan biya restaurant mu ɗan ci abinci ko?
Okay.
Saboda ti kawai na sha wallahi da zan fito.
Ba damuwa.
Right.
Gaskiya Zaidu kana da haƙuri da juriya sosai.
Me yasa kika faɗa haka?
Yadda kake jure abubuwan da Mami take yi maka.
Ko babu alaƙa a tsakanin ni da ke? Ai ta cancanci na girmama ta saboda ita mata uncle ɗina ce.
Kuma haka ne.
Sannan ba abu ba ne mai daɗi na dinga ganin mahaifiyata da mahaifiyarki irin wayannan abubuwan da yake faruwa tsakaninsu. Kamata yin mu ga mun tsaya tsayin daka domin mu ɗinke barakar da take faruwa tsakaninsu.
Ka kyauta.
Sannan kuma ki sani bana so kowa ya san an yi haka. Kamata ya mu tsaya mu zama masu kashe wutar da take ruruwa a tsakaninsu a maimakon mu zama masu rura ta. Kin gane?
Zaidu bawan Allah.
Amma yaya bai kamata a bawa Namir ya je ya yi bincike da kanshi ba.
Hauwa, me yasa kika faɗi haka?
Saboda yana son yarinyar nan. Zai iya zuwa ya je ya kawo sakamakon son ran shi.
Sai dai ba haka ɗana yake ba, Hauwa. Ba zai taɓa bin son zuciyarsa ba mutuƙar abin ba daidai ba ne.
Dole ki goyi bayan ɗanki, Hajiya Fatima. Ki sani fa, kaza tana taki 'ya'yanta ne ba wai don ba ta son su ba, sai dai kawai don ta kawo gyara.
Ki yi haƙuri, Hauwa. Wannan karin magana taki ba shi da hurumi a nan.
Ku bar wannan maganar. Mu bari ya kawo sakamakon tukuna.
Dinga kula da wanda za ka yi halaka. Dinga kula da wacce
Hello?
Yanzu nan na samu mail daga Ministry of Works and Housing.
Ok, me suka ce?
Ka san yau za a yi meeting na bada wannan kwangilan. So suna so mu bada representatives ɗinmu guda ɗaya.
So ya za a yi kenan?
Eh to shine nake so in ji waye ne zai wakilce mu.
A'a, ban da abinki, to waye kuma in ba ni ba?
Gaskiya na ji daɗin wannan labarin sosai. Yanzu mafarkin kowa zai tabbata a kanka.
Na gode, Samira.
Ni ma na gode. Ni ma na fito kenan yanzu zani office.
Halaka, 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 halaka.
Ta kaya tsinki a gindin kaba.
Ƙwarai kuwa.
Mu je kawai ki cika aikin ki. Cika aikin ki.
Malam Hisham, sannu.
Ha, wai har yanzu kina nan kina bin wannan gayan yana yaudara ki? Shi yasa ko aiki ba kya zuwa ko?
Point of correction. Wannan mijina ne, ba gaye ba.
Kin san da wa kike gaya wa magana kai tsaye?
Dole na faɗa maka domin ƙwatan mutunci da kuma 'yanci na.
Anya Saratu, kin ko san a gaban wa kike?
Ƙwarai kuwa na sani, ba kowa bane face Hisham Sale Alfindiki. Wannan kuma da kake ganin shi ba komai ba, shine rayuwata.
Wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. Ina ministan nan da muka tura fayil ɗinmu wanda muke neman kwangila? Su sun kira sauran kamfanonuwan da suka tura fayil ɗinsu, za su yi mitin da su. Su shine nake so ka shirya mu tafi tare da kai.
Amma saƙon da ka tura zan karɓo maka.
Haka ne fa. Bari. Ka je ka karɓo saƙon. Ni zan je ni ɗaya.
Ba damuwa.
Babu matsala.
Na ba ka je kai kaɗai, ba damuwa, ba matsala.
Kar ka damu. Eh, ka je.
Abar tsoro rayuwar nan, abar mamaki, kai dai ka ga mutum.
Alaka, alaka.
Idan kuka siyi kayan ƙawata gidajenku ko kuma ofis a Vento Furniture, za ku so a ce an haɗa muku su bisa tsari. Kamfanin Vento Furniture yana da ɓangaren da ke haɗa kaya bayan an kai muku ofisoshinku, gidajenku ko kuma inda kuke so ku saka. Bayan haka kuma, idan aka ɗau tsawon lokaci suka samu matsala, muna da ɓangare da ke kula da wannan matsalar ita ma. Ma'ana, muna kula da wannan ɓangaren don wannan buƙatar. Domin ƙarin bayani, ku nemi ofisoshinmu kamar haka. 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos. 7A Azikiwe Road, Port Harcourt. 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos. Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja. Da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario. Ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya? Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zurot.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayan su gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri, me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango. Kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci, sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi, ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun Z&Y Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji bukata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Ki ƙara haƙuri kamar yadda nake gaya miki, saboda wata rana sai labari.
Ina mamakin yadda mahaifiyata take kin abin da nake so.
Amma ki sani duk abin da za ki so ba zai kai wanda za ta so miki ba.
Gaskiya ne, sai yanzu na fahimta. To Allah ya huta zuciyanta ta amince da zaɓina.
Amin ya rabbi.
An zo lokacin da ba a so.
Wane lokaci kenan?
Lokacin rabuwarmu.
Kada ki damu. Shi ma wannan akwai lokacin da za mu zo mu riske shi babu shi.
To Allah ya nuna mana.
Amin ya rabi, sai mun yi magana.
Amma dai kin san sakamakon wannan rashin kunyan naki ko?
Ba rashin kunya ba ce, gaskiya nake faɗa maka. Ka san in ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, dutse ya taka.
Saratu, ni kike gaya maganganu haka?
Malam, ka barta ta fitar da saƙon da take tafe da shi. Saratu, tafaddal.
Ga takardar barin aiki na.
Kin fi kowa sanin inda zaki kai takardarki. Kin san ni ban yi kama da kaskantaccen da zaki ma wannan ba.
Saratu, a je mai takardar na gaban shi mu tafi, saboda muna da abubuwan yi da yawa a gaban mu.
Haka ne, masu abin yi ba sa yawan bin budurwa daga gida zuwa ofis. Suna can suna aikin da za su inganta rayuwarsu.
Hisham Sale Alfindiki, dama a baya na gaya maka baka san waye ni ba kuma baka san abin da zan iya yi ba. Amma yanzu na nuna maka kaɗan daga cikin abin da zan iya aikatawa. Kuma ka saurare ni zuwa gaba don ko da baka gani ba za ka ji labari. Saratu.
Haka ne. Zan yi maganin ka.
Husna, sai dai ki haƙuri zuwa wani lokaci.
Kana so ka ce min mitin ɗin da zaka je ya fi ni muhimmanci kenan?
Wace irin magana ce wannan?
Irin wacce ka ji a bakina.
Kinga, kinga, dan Allah tsakata. Ni fa ya zama mun dole in je mitin ɗin nan yanzu haka ma da kika gani na riga na yi latti.
Yanzu ashe ba za ka iya yi min kara ba?
Karen me? A kanki sai in fasa zuwa mitin ɗin da za ni? Ni fa ba zan fasa zuwa mitin ɗin nan a kanki ba, sai dai duk abin da za ki faɗa ki faɗa, Husna. Kinga, yanzu kina da zaɓi guda biyu. Ko in je mitin in dawo ki jira ni, ko kuma in za ki fita ki kulle mun ofis ɗina.
Mu ƙulla alaƙar gaskiya, gini mai ƙarfa a duniya.
Hello?
Hello? Samira, ki sanar da security cewa idan wannan yarinyar Saratu ta zo, kada su bari ta shiga ofis.
Me ya faru? Ba dai shirme ta mana wajen submitting proposal ɗin nan ba.
Sam, ba abin da ta yi ba kenan.
A'a. To me ya faru haka?
Ina zaune a restaurant sai ga ta sun shigo da wannan tsageren saurayin nata. Har ta yi min magana cikin rashin ladabi. Har ta miƙa min takardar resignation.
What? Kuma kai za ta ba wa takardar resignation letter?
Kar ki damu, ga umarni na nan na gaya miki. Yanzu zan je gurin taron nan ne sai na dawo.
Hakika jaruma ce ke Saratu.
Gaskiya ka iya zolaya Fakhruddin.
To ai gani ne kina ta zubar da performance kaman tauraruwa ta Fati Muhammad.
Ka ce jaruman mu ɗaya da kai kenan.
A ni fim in na Fati Muhammad ne ai baya wuce ni.
Gaskiya ne, ni ma shi yasa na haddace waƙoƙi irin su Zarge, Sangaya, Mujadala tun ina ƙarama.
Gaskiya ne. To ni ko akwai abin da nake so in gaya miki amma sai na manta.
Me kenan?
Wallahi akwai wani yayana da zan so a ce kun haɗu.
A shirye nake da in haɗu da kowa naka. Don ka yi min komai a rayuwa.
Ko? To ba damuwa. Bari zan shirya mana lunch.
To, Allah ya kai mu.
Amin Allah.
Amma fa yaya, gaskiya sai muna danna zuciyarmu muna yanke hukuncin da ya dace. Duk da yaran nan su gane cewa duk da suna da gata, hakan bai ba su daman yin abin da suka ga dama ba.
Muna ƙoƙarin yin haka, Hauwa.
Ke Siyama, wai zirga-zirgar me kike yi ne haka?
Wallahi mummy, na gaji da zaman cikin ne, shine na je swimming pool na je na huta.
Haba Hauwa, dan Allah bai yara su sarara mana. Gida da faɗi da girma, duk inda suke so su shiga mai ciki.
Yaya, wallahi ni ina son in dinga ganin yarinyar nan ne a idanuna. Tana kusa da ni, haka nake so.
Banda abinki Hauwa, ai da kin yi haƙuri. Kwana nawa ne za ta aure ta ƙyale ki? Ko zama za ta yi ta yi kujeru da ita?
Ke Siyama. Ce.
Ya Abdullahi.
A'a, Malam Hisham.
Allah ya taimake ka.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ya na kai ɗaya babu Namir, ina yake?
Eh wallahi ba zai zo bane saboda yana ɗan wani uzuri, ni zan wakilce mu yau.
Ok, to mu je, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin.
Bismillah.
Hajiya, ko kara fa bai yi min ba.
Zauna Husna, zauna, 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 zauna. Zauna. Duk da dai bana wajen. Har kika ga bai tsaya ba. To abin ba ƙarami ba ne.
Amma Hajiya, a ce ko ɗan irin tarerayan nan daga gurin shi babu?
Wato maza ko? In gaya miki, idan har suna bakin aiki ko suna kan business ɗinsu, to gaba ɗaya fa hankalinsu tattara shi suke su ɗora a wannan wajen. Ba sa kula komai.
Amma ni gani nake Hajiya, idan dai har da gaske namiji yana son mace, duk girman aiki da muhimmancin aiki, yakan iya ɗaga ƙafa a kanta.
Wannan a zamaninku kenan na yanzu. Mu a zamaninmu na da, muna ba da muhimmanci ne ga buƙatun mazajenmu, musamman waɗanda za su aure mu.
Na gode mijina.
Babu damuwa matata.
To yanzu sai yaushe kenan?
Zan da kira ki lokacin da za mu yi lunch ɗin. Kawai ina gama dai in ce next haɗuwar mu insha Allah.
To shi kenan, amma dai kar ya zamana ya ɗauki lokaci mai tsawo, musamman ma yadda na shaƙu da kai yanzu.
A'a, ba wani lokaci da zai ɗauka mai tsawo. Saboda akwai kyauta ma ta musamman da nake so miki ranar. Ba ki tukuici.
To shi kenan, sai an jima.
To babu damuwa, a gaida sarakanai na ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Namir? Bismillah, zauna.
Yaya Namir, an dace?
Alhamdulillah Hajiya, an dace.
Alhamdulillah.
Kamar yaya an dace?
Wato da ke Allah ba zalumin bawansa ba ne. An so a zalunci Halisa. Shi kuma Allah ya ƙi barin hakan.
Ni fa na kasa fahimtar me kuke nufi. Ku fahimtar da ni mana.
To ai sai ki kwantar da hankalinki Hauwa, sannan za ki fahimci me ma ake yi to.
Kin ga Hajiya Fatima, da kin bar ni mun yi magana da ni da shi tukunna, ina ga zai fi.
Hauwa, dukkan ku ku dakata, ku bar wannan magana. Ku bar yaro ya gaya mun abin da yake faruwa.
Abba, na samu hujjar da za ta wanke Halisa duk wani zargi da ake mata.
Hello Samira.
Hello Saratu. Gaskiya abin da kika yi yau ba daidai ba ne.
Ko me yasa ya zama ba daidai ba?
Idan za a rabu ai kamata ya yi a rabu cikin mutunci.
Wani irin mutunci kina ganin mutum zai ci zarafin wanda zan aura a gabana?
Saratu, mijin da zaki aura fa kika ce. Ki bari a yi auren mana tukunna. Kuma ma ko da an yi auren, ai Hisham yana da na gaba da shi wanda zaki iya kai karan shi a hukunta shi.
Au, haba, kina ganin fa yanda suke cece ku ce fa da shi a gabana. Don haka kin ga ni babu wani laifin da na aikata, kawai ki riƙe shawaranki.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri. Amma ina so ki sani ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Naji, sai an jima.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kowa ya san dalilin abin da ya tara mu a nan.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi abin da ya kawo mu nan mu yi mu gama. Akwai kamfanoni 100 da wani abu da suka turo mana proposal ɗinsu. A cikinsu akwai waɗanda muka soke, sakamakon akwai waɗanda suka turo proposal sama da ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba mai girma MD dama ya ɗaura daga inda na tsaya.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Da farko dai muna yi muku godiya bisa ga samun halartar wannan taro da kuka yi. Sannan kuma muna jinjina wa ƙoƙarinku dangane da nuna cewar kuna so ku yi tafiya da mu kafaɗa da kafaɗa. A kamfanonin da muka zaɓa wanda ku ne, kamfanoni ne guda shida. So wayannan kamfanoni guda shida su ne akwai Alfindiki Group, akwai Luluwa and Sons, sai Na'ima Investment and Properties, akwai Kasali and Sons, akwai Arewa Star Concept, sai kuma Zahra Properties Limited. Wannan su ne wanda muka zaɓa wanda za mu yi tafiya da su kafaɗa da kafaɗa.
Cikin ikon Allah na samu wani bidiyo da zai warware wannan matsalar take damun baki ɗaya.
Kamar yaya? Wani bidiyo kenan? Ni fa ban gane ba, me bidiyon ya ƙunsa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah. Dan adam abin tsoro ne.
Allah sarki baiwar Allah. Ashe sharri aka mata.
Gashi.
Sharri kuma? Wani irin sharri aka mata?
Ga bidiyo ga shi kirkiri mun gani, ga hoto mun gani yadda suke ɗirka mata allura suna faɗan munanan kalmomi a wajen.
So kamar yadda yake a kowane bidding na contract, to ana samun wanda ya nasara. Don haka a wannan lokacin ma an samu wanda ya nasara.
Allah ya ba mu nasarar samun kwangilar nan, don haka zai tabbatar da cewa ni ma ina da hazaƙar da zan iya tafiyar da abubuwa a Alfindiki Group.
Alfindiki Group sun sha yin nasara a kanmu, amma wannan karan ya kamata a ce mu muka yi nasara ya Allah. Ko don yaron nan ya gane cewa shi sabon yankan rake ne.
Yawwa, na samo shi. So, wanda ya nasara a wannan, ko kuma in ce kamfanin da ya nasara a wannan contract ɗin shine
Gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan makauda hayaniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya.